Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. To a wannan bidiyon za mu yi bayani ne akan yadda za a buɗe PayPal account da kuma taƙaitaccen bayani a kansa. To da farko dai, idan wannan ne zuwanka na farko YouTube channel ɗin nan, ka danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa ta yanda da zarar mun ɗora bidiyo za a rinƙa sanar da kai. To da farko za ka shiga Chrome browser naka, a wurin akwatin neman nan sai ka rubuta PayPal. So bayan ka rubuta PayPal, zai kawo ka wannan fuskar kamar yadda kake gani, sai ka yi scroll down ƙasa. Wannan na farkon ba shi ne pejin da za ka buɗe PayPal account ba. Idan ka yi scroll down, ga shi nan paypal.com da kuma tambarinsu. To sai ka shiga wannan links ɗin kai tsaye. Yawwa, wannan links ɗin za ka shiga kai tsaye. To bayan ka shiga wannan links ɗin, sai ka ɗan jira network, to zai kawo ka wannan fuska. So ga shi nan PayPal, the simpler safer way to pay online. Hanya mafi sauƙi ta biyan kuɗi a online. Shi PayPal kamar yadda kuke gani ba wai an buɗe shi ne saboda ana samun kuɗi da shi ba, a'a. Shi an buɗe ne saboda kana karɓar kuɗi kuma da kana turawa. Saye ne da siyarwa na intanet, ba sai ka je kana sa card number naka ba kana shiga risk. Haka suna shiga account ɗinka, suna shiga account naka ba. So shi PayPal kamar banki yake. Za ka iya tura kuɗi kuma za a iya turo ma. Kuma ka yanzu kamar yawancin platform ɗin da muke amfani da su, za ka ga yawanci ta PayPal suke cewa ana tura musu PayPal address. Wanda shi PayPal address ta nan ne za su turo ma kuɗi. Bayan sun turo ma kuɗi ta nan, sai a tura ma shi cikin account ɗinka, ko kuma irin ka yi siyayya online ɗin nan kamar irin su AliExpress, su Amazon ko su eBay. Duk za ka ga yawanci za ka iya yin amfani da PayPal wajen tura musu kuɗin. Kuma kai ma za ka iya amfani da shi wajen turo musu kuɗin. So da farko yanzu ka ga mun shiga wurin get started saboda mu buɗe PayPal account ɗin. Da farko da yake ka san yanzu a Najeriya muke, gashi nan ma automatically sun ɗora mana code na Najeriya. To na sa nan phone number ɗita, ga ta nan. Za ka jira su turo ma code. Idan su turo ma code ta message sai ka sa, gashi nan ni yanzu na sa. So sai ka ɗan jira ya gama rolling. So bayan ya gama zai kawo ka wannan gurin da za a ce set up your profile. Sai ka sa email ɗinka, first name, last name, sai ka yi password da confirm password. So ni gashi nan na yi confirm password, amma na rufe ne saboda kada wani ya ɗauka mun, saboda hackers wanda za su shiga ba ka sani ba su je su ma ta'adi ko kuma su ma satar kuɗi. To yana da kyau kuna amfani da Google Chrome browser saboda tana saving ɗin password ba tare da ka manta ba. Bayan ka yi haka, za ka iya zuwa Play Store ka ɗauko application ɗinsu a Play Store kamar yadda kowace waya take da shi. So gashi nan yanzu za mu shiga Play Store. Bayan ka shiga Play Store sai ka jira ya buɗe ma. So bayan ya buɗe ma sai ka shiga cikin akwatin nema, gashi nan. So bayan ka shiga cikin akwatin nema, wurin da aka rubuta search for apps ɗin nan. So nan wurin za ka shiga sai ka rubuta PayPal. PayPal. So bayan ka rubuta PayPal, so gashi nan ya kawo ma, da yake shi kaɗai ne application mai irin wannan sunan. Sai ka shiga wurin da za a rubuta install. So bayan ka shiga install sai ka jira ya gama downloading. Bayan ya gama kawai sai ka buɗe shi. So kun ga yadda cikin application ɗin yake. Gashi nan send money and split bill. Wannan duk cikin application ɗin ne yanda yake. Nan ba wai web version ba ne. Abin da ya sa muka yi amfani da wancan web version ɗin saboda ka san ita Chrome browser tana saving ɗin password in case ko da ka manta, in ka koma za ka samu. To shi ya sa muka buɗe account ɗin a can. Yanzu kuma za mu yi login ɗin a nan bayan application ɗin ya gama installing kenan. So wannan gashi nan similar app ne, wannan irin application ɗin ne wanda duk ake biyan kuɗi da shi. Amma kuma PayPal shine hanya mafi sauƙi wajen karɓa da kuma wajen dai karɓan, wajen dai saye da sayarwa kawai a sauƙaƙe. Ko kuma wajen in za a turo ma kuɗi da kuma in za ka tura, shine abu mafi sauƙi. Ita ce hanya mafi sauƙi kuma hanya mafi tsaro. Shi ya sa za ka ga ko a irin su AliExpress ɗin nan in ka yi siyayya Ko kuma kana wani platform in za a turo ma kuɗi, za su ce ka ba da PayPal address naka a tura ma ta nan. Saboda nan ne wurin da yafi tsaro kuma yafi sauƙi wajen tura kuɗi da wajen karɓar kuɗi. To bayan ka gama installing ɗin, kafin ka yi complete na profile ɗinka ma sai ka je banki ko UBA, duk bankin ne da kake amfani da shi ko First Bank, duk wanda kake amfani da shi a cikin bankunan Najeriya. An yi linking ɗinsa da bankinka da kuma card number. Saboda ba wai abu ne na wasa ba, shi ma kamar banki yake. Za su yi linking ɗinsa ne. To bayan kun gama sai ku yi login.